Babu wata alaƙa tsakanin ƙwayoyin cutar corona da ƙwayoyin cutar ƙanjamau. Kuskure ne a ce cutar corona ta samo asali daga cutar ƙanjamau, domin hakan ba mai yiwuwa ba ne a kimiyyance.
Samun gamsasshen bayanin masana na iya ba da kariya daga kowace cuta. Yanzu za mu ji dalilan da suke tabbatar da cewa cutar corona ba ta samo asali daga cutar ƙanjamau ba.
Sunana Dr. Aminu Auwalu Bala, ma'aikacin lafiya a Federal Medical Center Katsina. Ƙwayoyin cutar corona da na ƙanjamau dukkansu ƙwayoyin halitta ne da ake kira viruses. Ƙwayoyin cutar coronavirus sabon nau'in dangin ƙwayoyin corona ne. Ana kiran dukkanin waɗannan ƙwayoyin cutar RNA viruses domin suna da nau'in halittar gado iri ɗaya mai kama ɗaya. Wannan shine abin da ya haɗa su. Amma duk da haka babu wata alaƙa tsakanin ƙwayoyin cutar corona da cutar ƙanjamau. Tunanin cewa cutar corona ta samo asali daga cutar ƙanjamau kuskure ne, hakan ba mai yiwuwa ba ne a kimiyyance.
Shin za mu iya tabbatar da wannan a kimiyyance?
Babu shakka za mu iya, amma ta yaya za mu ci gaba? Akwai abin da ake kira jerin ƙwayoyin halittar gado domin gano asalin ƙwayoyin gado na kowace irin ƙwayar cutar virus. Ta haka ne za mu gano bambancinsu kuma mu tabbatar da cewa ba su da asali iri ɗaya.
Daga ina wannan jita-jitar ta samo asali ne?
Da mun san daga ina wannan jita-jita take, da tuni mun yi maganinta, domin ba mu san masu sha'awar yaɗa labarai marasa tushe ba. Za ta iya yiwuwa a ce ƙwayar cutar corona ta samo asali daga ƙwayar cutar ƙanjamau? Shin an samar da ƙwayar cutar ƙanjamau ne domin rage yawan mutanen Afirka? A taƙaice dai akwai labarai irin waɗannan da dama da suke ta yawo. Amma dai wajibi ne mu dawo kan gaskiyar abin da muka sani cewa ƙwayoyin cutar corona ba su da asali daga ƙwayoyin cutar ƙanjamau.
Ta yaya za mu kare kanmu daga kamuwa da cutar corona?
Hanyoyin da ya kamata mu bi don kare kanmu daga kamuwa daga cutar corona da take kashe dubban mutane a Turai da Amurka yanzu a Afirka su ne kamar haka. Na ɗaya, wanke hannu da sabulu ko sinadarin sanitizer. Na biyu, saka takunkumi don yana kare mu ya kare shauran mutane. Na uku, ba da tazara aƙalla mita 1 zuwa mita 1.5 tsakaninmu da sauran mutane. Wannan yana nuna cewar idan mutumin da yake gabanmu ko kusa da mu kuma yana ɗauke da ƙwayar cutar, to ba da tazarar zai kare mu saboda ƙwayoyin cutar da suke fitowa daga cikin yawun bakinsa ba za su riske mu ba.